Sai ka ji ta ɗaya. Wannan takarda ta farko wata baiwar Allah ce ta rubuto ta daga university. Ta ce, assalamu alaikum malam. Mahaifina ya hana masoyina ya aure ni dan shi talaka ne. Ni kuma wannan bai dame ni ba saboda yana bin musulunci sawu da kafa. Kuma yana ɗan kasuwancinsa, na tabbata zai iya samun abin da zai riƙe ni da shi. Ni kan ko kusa kasancewar shi talaka bai dame ni ba. Ko da a cikin rumfar rana zai zauna da ni, ni na yarda ya aure ni ya zauna da ni, arziki na Allah ne. Ko mahaifin nawa ya ce da ni sai kin yi digiri, kin ƙara tsada kan kin aurar da ke. Idan kin yi karatu ba za ki sha wahala ba, ko da bayan mutuwa ta ko mutuwar mijinki a rayuwarki, rayuwa ba akwai wahala a yau. Ni kam wallahi ba na son kowa sai shi wannan saurayin, kuma wallahi na matsu a yi mana aure ba tare da ɓata lokaci ba, amma dole na bar ra'ayin babana don ina jin tsoro da kuma kunyarsa. A dole ya saka ni jami'a, amma abin haushi da takaici shine akwai wata club, wato ina karantawa ne yadda ta rubuta, akwai wata club a cikin jami'a ta sirri ta munafukan malamai da 'yan iskan ɗalibai maza da mata da lalatattun manyan gari. Ajandar su abu guda ɗaya ne tak, shine sun rantse wa shaitan cewa sai sun yi disvirginin ɗin duk wata budurwa a jami'a, ko ƴar wace ce kuma ko ta halin kasa, ta hanyar ƙawaye, kuɗi, yaudara, dabara, tsoratarwa, sihiri, ƙarfin tsiya. Ma'ana duk wata ƴa da ta je jami'a sai an kama ta an kawar da budurcinta ko da ƙarfin tsiya. Akwai wannan ƙungiyar ta sirri a yanzu a cikin jami'a, ta ƙunshi waɗansu daga cikin malaman jami'a da waɗansu daga cikin ɗalibai maza da mata, kuma ana amfani da kowane irin abu. Malam dan Allah ka yi bayani gamsassu akan wannan tambayoyi ta gidan TV da rediyo a cikin Ramadan. An fi sauraron da kuma ɗaukar nasiha a cikin wannan wata. Ko Allah zai sa mahaifina ya ji ya wasu. Tambayoyin da wasu ne. Malam, yanzu idan na faɗa hannayen waɗancan fasikan, Allah ya kiyaye, shin zunubin nawa ne ko na mahaifina? Abu na biyu, labarun rafin tana nufin fyaɗe a jami'a ɓoye su ake yi domin gudun gunjin kunya da tsoron ɓacin suna. Ƴan mata ko da an yi musu fyaɗe ba sa faɗa, dan sunan ki zai ɓaci kuma za ki ta jin kunya ana ganin ki da abin. Tace amma kusan 95% na budurwayen jami'an nan an lalata su. Tace da rana tsaka ma akan kama yarinya budurwa cikin mota a yi nesa da ita daga inda idan mutane suke a cikin jami'a, a yi lalata da ita, sannan a ba ta ƙwayoyin hana ɗaukar ciki, kuma a ce da ita ko yaushe in kika buƙaci irin waɗannan ƙwayoyi akwai su kyauta, sai a iya holewar ki yadda kike so. Wasu matan daga nan fa shikenan sai su zace cikin tafarkin lalaci ta hanyar shan waɗannan ƙwayoyi. Tambayar a nan ita ce, shin amfani da irin wannan magani shin ko ba kisan jariri ba ne? Na uku, malam, me yasa ba ka yawaita nasiha akan ire-iren waɗannan matsaloli? Ina tsoron Allah zai tambaye ku, ku malamai. Wallahi yawancin iyaye gafalallu ne bisa ababen da ke faruwa ga 'ya'yansu mata a jami'a. Ai ko yaya mutum ya yarda da yarsa, akwai hatsari a cikin al'amarin, tunda akan lalata su rana tsaka da ƙarfi da yaji ba dan suna so ba, ba wai dan su ɗan iska ba ne. Malam, dan Allah ku yi kasakasai na musamman akan hatsarin karatu ya mace a jami'a. Misali, munafukan malamai suna kayar da ƴan mata daga jarabawa idan sun ƙi miƙa wuyan su ai lalata su. Amma waɗanda suka miƙa wuya kuwa tun da farkon fari ba za su faɗi a jarabawa ba. Don Allah, ci ko faɗuwa na ƴa mace a jarabawa ta jami'a ba ya zama abin tada hankali ba ma idan an ce ƴarka ta ci jarabawa? Ko da ƙoƙarinta ta ci jarabawa, ai wannan zai kawo zargi ga iyayen arziki, ba za su natsu ba. Lalle sai ƴa mace ta yi karatu a irin wannan wurare ne, dole ne sai ta yi haka? Tambaya ta huɗu, yanzu idan na yi wa mahaifina tawaye na ƙi karatu, kotu ta aurar da ni ga wanda nake so, ina da laifi a wajen Allah? Malam, dan Allah ke wa iyaye nasiha su aurar da ƴaƴansu ga masoyansu.
A kan lokaci, don wallahi kusan 100% na 'yan mata ba mu da haƙuri. Kunya ce take hana mu mu bayyana wa iyayenmu hakan. Shin ba za su tuna yadda suke ji ba idan su sha'awa ta sa suka matsu da junansu? Ai mu ma 'yan adam ne kamar su. Muna natsuwa, iyayenmu mata su ya kamata su taimaka mana su aurar da mu da wuri kafin a saka mu a jami'a. Yawancin 'yan matan da suke sha'awar karatu a jami'a suna yin hakan don neman duniya ne kawai, ba don saboda neman lahira ba. Haka nan iyayen ma da suke matsa sai ƴaƴansu sun yi karatu a jami'a din, su ma don neman duniyar ne kawai, ba don neman lahira ba. A ƙarshe malam, dan Allah a karanta wannan wasiƙa gaba ɗayanta ga iyaye a TV da rediyo, su san halayen da ƴaƴansu mata suke ciki. Dan na san akwai iri na da yawa, kunya da tsoro ne suka sa muka yi shiru. Ni kam na gamsar, sauran ku malamai ku shaida wa sauran jama'a. Allah ka zama shaida. Malam, dan Allah kai mini addu'a, Allah ya kare ni daga sharrin fasikai da shaytanu, kuma Allah ya sa mahaifina ya aurar da ni da wuri ga duk wanda nake so. Allah ya saka da alkhairi. Kusa abin da ta faɗa kina a cikin takardarta, in ma na ƙetare waɗansu kalmomi to kila nauyin su yayi yawa ta yadda bai dace in faɗe su ba. Wannan shine hakikan abin da ya faru. Kaga wannan ta wakilci ɗaruruwan ƴaƴan musulmi da suke karatu a university ko a waɗansu manyan high institution na gwamnati. Shine abin da ake ciki. Ko shakka babu, iyaye su ne abin tambaya na farko ranar tashin kiyama, tunda manzo Allah ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Ban tsammanin wannan takarda tana da buƙatar wani dogon taliki. Abin da nake so in ce a nan gurin, za ku zama shaida. Akwai kamar shekaru 3 ko 4 da suka wuce, Muslim Brotherhood Forum sun shirya wata lacca a masallacin Sheikh Abadi, wanda muka gabatar da ni da Professor Abubakar Mustapha. Na yi wannan maganar na illar lalata 'yan mata a university, ma'ana tun shekara 4 ko 5 da suka wuce. Kuma a cikin kowane karatu a shekara in na samu dangantakar magana sai na shigar. Sai dai kuma dambu idan ya yawa baya jin mai, kamar yadda Hausawa suke cewa. To a nan gurin akwai hanyoyin da za a warware wannan matsala ko a rage su, kar matsala dan ta yi girma ta ƙarfin mu ta kowane hanya. Hanya ta farko, ina amfanin student union? Tunda ƙungiyar ɗalibai ai an kafa ta ne a asali don ta kare muradun ɗalibai. Ta hanyar ta za a iya tsayawa a kare haƙƙin ƴaƴa mata da ake tursasa su, ko malamai ko kuma ɗalibai ƴan uwansu. Idan wannan bata yi ba, kila waɗansu daga cikin ɓata garin suna cikin student union din, ƙungiyar ɗalibai musulmai, Muslim Student Society, ya kamata ya kasance sun yi ƙarfin da duk wata ƴa da aka tursasa ta, idan suka san wanda ya tursasa ta, su bi mata kadunta, sawa'un cikin malamai yake, su shiga tsakanin ɗaliba ɗin da malamin da ya mata wannan cin mutuncin ko ɗalibin zuwa ga wajen hukumar jami'a, su tsaya tsayin daka sai an kare haƙƙin ƴaƴan musulmai. Kaga za su iya yin abin da za su iya yi wanda zai kawo ragowa na wannan barna. Na farko, hukumar jami'a. Dan mai jami'a za ta san cewa akwai malamai da suke irin wannan, ba za a kore su ba? Wannan ya ci karo da ka'idar aiki da karantarwa da ba da ilimi. Ya saba wa dukkan wata doka ta ɗan adam a ban kasa, banda ma dokar Allah da ta sauka daga sama. Hatta dokar kafirai ba ta yadda ba cewa kai rashin ɗin ya mace. Abinda arna suka ce, in ta ba da kanta babu laifi, amma a yi rashin ɗinta, ko malami ya tursasa ta, ko ta ba da kanta, ko ta biya jarabawar. Ba haka waɗansu ɗalibai na akwai takardun da na samu da dama, waɗansu ba daga university ba ne, da waɗansu manyan high institution a nan gurin, cewa malami za ku rubuta jarabawa sai ya zauna cewa sai kun bayar da kuɗin biro. Duk wanda ya ba da kuɗin biro to zai samu maki, wanda ya ba da kuɗin biro kuma zai faɗi wannan jarabawa sai wannan shekara. Akwai malamin da matar aure ya tursasa wa yayi ta kayar da ita shekara 2 a jere a waɗansu daga cikin makarantu a nan garin, har sai ta yadda ya yi fasikanci da ita. Ko da ke daga baya mun ji an yi bincike an gane shi, an kore shi. To amma ire-iren waɗannan ɓata garin suna nan har yanzu. Kaga hukumomin jami'o'i da hukumomin manyan makarantu dole su tsaya tsayin daka, don in amana ce Allah dora a wuyansu. Wallahi Allah zai tambaye su ranar tashin kiyama. In dai har mutum ba zai iya kawo gyara ba, gare ya murawa ya sauka daga mukamin da aka dora masa. Ba aiki na shugaban jami'a kaɗai ba, dukkan wani shugaba na faculty, dukkan wani dean na faculty, dukkan wani head of department, dukkan wani mai faɗa aji, dukkan wani member a senate na university zai zama abin tambaya a gaban Allah ranar tashin kiyama. Tunda wannan abin ruwan dare ne, kowa ya sani.
Ba za a ɗora shugaban jami'a na wuce kaɗai ba, dole a haɗu da waɗancan sauran, sai dai kowa gwargwadon mukaminsa da zai iya influencing ɗin mukaminsa wajen tabbatar da gyara, gwargwadon yadda zai zama tambaya gaban Allah ranar tashin kiyama. Sannan na uku, iyayen ɗalibai ɗin. Dukkan wani wanda yake mai faɗa a ji a garin nan yarsa tana jami'a, kuma kila yarsa ta shiga cikin wannan hadarin, ko ta shiga ko tana ciki, ko za a shigar da ita nan gaba. Akwai yaran da za su sa hijabi, a sa direba ya tuka mota ya kansu, babansa ya fita ya ganin cikin farin ciki ta fita da hijabi, amma tana shiga cikin jami'a za ta shiga hostel ta cire wannan kayan hijabin ta sa da wando a ɗakin kawayenta a cikin university, da su za ta yi tsirara. Sai dai da lokacin da direba ya zo ɗaukanta sai ta sake shiga ta cire wannan, sai ta goge gashin bakin da ta larta akan leɓanta, sai ta wato jan bakin kai da ta sa ta larta a leɓanta, ta goge shi ta gyara, sai ta sanya hijabi ta rufe kanta, direba ya zo ya kunso ta kuma ya kawo ta gida. Akwai yaran da suke haka, ba wai a nan ba ne kadai, Bayero University na Kano mun muna da wannan matsala, ballantana ABU Zaria da mun yi sakaci an ƙwace ta daga hannunmu, ballantana na University na Maiduguri mun yi sakaci ana nema ƙwace ta daga hannunmu. Wannan shine illar da muke ciki, shine sakacin da muke ciki. Da haka iyaye, duk wanda yarsa take university ya kamata su yi wata ƙungiya ta musamman, su je su zauna da hukumar jami'a, su zauna da shugabanni na jami'a akan matsalolin da 'ya'ya mata suke fuskanta. Kuma wani abin ta kai da ban haushi, yawanci yaran da suka fi kowa iskanci a cikin jami'a yaran manyan gari kenan, su suke da motar shiga da ranar Allah su ajiye su ɗauki yarinya ƙarfi da yaji tana kuka su saka a cikin motar su ja. University suna da girma, duk inda aka je gindin wata bishiya, gindin wata fulawa, za a yi fasikanci da ita, kuma a sake ta, kuma a cewa an yi rajistar. Haka za a ce ana welcoming ɗinki da shigowa ƙungiyar yan iska, dole ki zarafi. To wannan ko da a garin da ke tsan ne shugaban kasa, ai kawai abin da za a iya yi kenan, irin fasikancin da za a iya kenan. Da haka iyaye sai su tsaya tsayin daka. Sannan ragowar malamai wanda su ba ɓata garin ba na jami'a, ya kamata su tsaya tsayin daka su yaƙi yan uwansu malamai da suke wannan rashin mutuncin, da in ba haka ba suna ɓata musu suna kenan. Wannan shine wajibin da ke kan kowa. A gaskiya wannan yarinya da ta rubuta wannan takarda ta riga ta sauke nauyin ta ita, abin da za ta iya yi kenan, ba ta da wani iko sama da haka, kuma ta faɗa wa mutane. Kuma a nan muna ƙara ce miki ittaqillaha mastata'ti, ki ji tsoron Allah gwargwadon yadda zaki iya, ki kare kanki, ki cije, ki tashi ki sallah cikin dare, ki roƙi Ubangiji, Ubangiji ta Allah zai kare ki daga sharrin wannan fasika. Sauran kuma shugabanni kowa ya ji, ba lalle ba ne abin da na kawo nan ya zanto shine solution, amma Allah kalli ban bar ku hannun ku rabbana ba, na dan bayar da wani abu a matsayin shawara. Sauran shugabanni suna ji, mai girma mataimakin gwamnan jihar Borno yana ji, ya excellency kaji matsalar da take university. Waɗansu daga cikin jami'an gwamnati da suke cikin masallaci ko waje sun ji, waɗansu daga cikin dattijai na gari waɗanda suke da faɗa a ji, ko tsofaffin ma'aikata a jiha ko a tarayya, duk suna jin wannan, kuma za su ji mu ta akwatin talabijin. Na tabbatar mai girma Shehun Borno zai ji mu ta akwatin talabijin ko ta gidan rediyo. Na tabbatar manya masu faɗa a ji za a ji wannan. Wallahi tallahi nauyi yana kan ku, sai Allah ya tambaye ku ranar tashin kiyama. Ya zama dole idan mutum ya yi iyakacin nashi a biya fi karfinsa, Allah ba zai tambaye shi ba. Ya yi iyakacin yadda zai iya, amma wallahi in bai ba sai Allah ya tambaye shi. Daga ƙarshe ya uwa, ina godiya da fatan alheri da addu'a ta gari ga ɗaiɗaikun mutane, ƙungiyoyi, hukumomi da suke taimakawa wajen cin nasarar wannan tafsiri a duk shekara. Alhaji Muhammad Indimi, wanda kusan shi ne jagora na tabbatar cin wannan nasarar wannan tafsiri yau kusan shekaru 9 zuwa 10 a jere, ku shakka babu yana da buƙatar addu'a mu ta alkhairi. Ubangiji ta Allah ya saka masa alkhairi, Ubangiji ta Allah kar ya sa ya gajiya, Ubangiji ta Allah ya albarkaci zurriyarsa, ya sa a samu cikin zurriyarsa wanda za su ci gaba da ayyukan alheri makamancin nasa. Sauran ɗaiɗaikun mutane masu taimaka addini a cikin wannan jiha, a duk shekara in za mu magana su suna da yawa, amma akwai wanda kwata-kwata babu yadda za a yi magana ba za mu manta da shi ba, irin su Alhaji Bukar ba Alhaji Tijjani Balori, wanda ya ke ƙoƙarin gina makarantu, ba wai Imam Malik Islamic Center kadai ba, makarantu a wurare daban-daban, a yankuna daban-daban, ya mayar da dukiyarsa dukiyar Allah ta manzon Allah. Irin waɗannan ba za mu manta da su ba. Ubangiji ta Allah ya saka musu da alkhairi, ya haɓaka arzikin su, ya albarkaci zuriyarsu, ya sa albarka a gidajensu, ya sa a samu waɗanda za su yi ayyuka irin nasu a cikin ƴaƴansu da zuriyarsu. Ba za mu manta da iyayenmu malamai ba, wanda su ne fitila a tsakankanin al'umma, irin su Sheikh Muhammad Abbaji, dattijo mai hannun ƙwarai. Ubangiji ta Allah saka masa alkhairi, ya albarkaci zuriyarsa, ya kara masa tsawon rai tare da ayyuka na gari. Irin su Malam Abubakar Adam, Malam Madu Mustafa, Malam Garba Dan Yaya, Malam Bukar Kyari, Malam Ali Mustafa, Malam Abubakar Bello, Malam Gambo Kyari da sauran dukkan yan uwa. Ba zan iya kiyaye sunan ɗaliban ilimi, almajirai, malamai wanda kullum ayyukansu dare da rana wato ainihin haskakawa jama'a fitila.
Ya Ubangiji, da wanda na ambaci sunansu da wanda ba ambaci sunansu ba, Allah ka saka masa alkhairi. Akwai waɗanda yanzu cikin azumin nan sun bar cikin garin Maiduguri sun tafi ƙananan hukumomi na dukkan jihar Borno, za su yi azumi a can gurin, cikin ɗalibai da suka kammala karatu a jami'ar Madina da kuma waɗansu daga cikin ɗalibai na nan gida. Ubangiji ta Allah ya saka musu alkhairi. Ko shakka babu fitila ce samuwar irin waɗannan a cikin al'umma. Sannan dan uwa daga cikin wanda muke karatu da shi, Malam Bashir, wajen kwana 4 ko 5 ban ganshi ba, sai aka aiko mun cewa baya da lafiya, yana kwance a gida ko a asibiti ne. Da Allah mu sa shi cikin addu'o'in mu, Ubangiji subhanahu wataala ya warkar da shi, kuma Allah ya sa abin ya zama masa kafara. Daga cikin kungiyoyi ba za mu manta da Borno Muslim Consultative Forum ba, wanda kusan a shekara ukun ƙarshe ɗin nan zuwa yau gudanar da tafsirin nan kaso mai tsoka na gudanar da shi kusan Ubangiji ta Allah ya danka a hannunsu, sun ɗauki wannan nauyi da kansu. Ba wai nan ɗin kawai da ake yi ba, hatta tura malamai ƙananan hukumomi. Kusan kowace karamar hukuma cikin ƙananan hukumomin jihar Borno 27 an tura malami da zai tafsiri, kuma su suke tallafawa guzurin malamin mai zai bari a gida. Matasa daga cikin 'yan kasuwa da suka yi fomin ɗin wannan ƙungiya ko wannan kamiti, Ubangiji ta Allah ya saka musu alkhairi, ya albarkaci zurriyarsu, ya albarkaci dukiyoyinsu, ya tsara musu kwarin gwiwa wajen ayyukan alkhairi. Haka makekiyar Islamic Center ta Imam Malik da ayyukan da suke na alkhairi, ƙungiyar ɗalibai musulmi na dukkan makarantu da ke cikin jihar Borno tun daga jami'a da sauran hayar institution dinmu da sauran makarantu, ƙungiyar yan agaji na Izala, Izala Bid'a wa Iqamatus Sunna, da ƙungiyar yan agaji na Jama'atul Nasrul Islam, Fityanul Islam, ba za mu manta da kwazon da suke ba. Ubangiji ta Allah saka musu alkhairi. Haka kwamiti na gudanar da wannan masallaci na Alhaji Muhammad Indimi da ke nan Damboa Road, Ubangiji ta Allah saka musu alkhairi, ayyuka da suke ba dare ba rana wajen ganin komai ya ci an samu nasara. Sannan Borno Muslim Brotherhood Forum da kuma Islamic Medical Association da sauran dai kungiyoyi da dama wanda ba zan iya tuno su ba, dukkan waɗannan gaskiya sukan taimaka wajen gudanar ayyuka da dama na yaɗa da'awa a cikin nan jihar Borno da ma jihohin da suke wato ainihin a makwabtaka da mu. Sannan kuma ta ɓangaren hukumomi ba za mu manta da gudunmawar da rundunar 'yan sanda ta jihar Borno take bayarwa ba wajen turo ma'aikatan tsaro ko wajen karatu ko kiyamun layl. Duk waɗanda suka zama sanadi, suka zama sila, suka zama towa su akan hakan, da waɗanda ake turowa din da wanda suka turo su, Allah saka musu alkhairi. Sannan ba za mu manta da ƙungiyar kula da kare lafiyar hanyoyi ba, wato Road Safety, suna ba da gudunmawa tun lokacin mai tsawo har ya zuwa bana. Gaskiya muna fatan Allah saka musu alkhairi. Haka wato ainihin ba za mu manta da gudunmawar da kafofin watsa labarai suke bayarwa ba. A gaskiya kafofin watsa labarai na Borno sun sha bamban da kafofin watsa labarai da dama a arewacin Najeriya, musamman a cikin watan Ramadan. Za a ga cewa idan ka kalli program ɗin su gaba ɗaya, kusan 80 zuwa 90% gaba ɗaya na addini ne. Tafsiri daga wancan masallaci, tafsiri daga wancan masallaci, wa'azi, faɗakarwa, nasiha. NTA wato Maiduguri, BRTV, Radio Borno, a gaskiya suna gudunmawa ƙwarai da gaske, Allah saka musu alkhairi. Sannan manyan jami'ai da suke tsayawa tsayin daka su da kuma ya tafi daidai, da kuma waɗanda ake turowa muke tare da su ba sa gajiyawa, ga wahalar azumi, ga tafsirin nan da la'asar ne, mutum da kyamara a nan ɗinsa, ga yankewar wuta, ga matsala, ga a tashi yayi makaran shan ruwa a gida. A gaskiya muna jin daɗin gudunmawar da suke bayarwa, Allah saka musu alkhairi, kuma lallai mu saka cikin addu'o'in mu. Sannan waɗansu kafofin na wajen jihar Borno irin wanda suka haskaka wannan tafsiri na bana, kamar STV da talabijin na jihar Kano, NTA Kano, DITV na Kaduna wanda ke private television station ne na Kaduna, da kuma YTV a jihar Yobe, da NTA Bauchi da sauransu. Muna fata Allah saka musu alkhairi. Kuma muna godiya ta musamman karo na biyu ga gwamnatin jihar Borno bisa ga musamman dai a wannan shekarar. A gaskiya tafsirin da ake a nan masallaci bai taɓa samun goyon bayan gwamnatin jihar Borno ba irin wannan shekarar tun da muke a baya tarihi. Wannan gaskiya ce tsakani da Allah. Ko da an samu goyon baya, bai kai wanda aka samu na bana ba. Na bana ɗin ya sha bamban ƙwarai da gaske. Ga mai girma mataimakin gwamna zaune tare da mu tun daga farkon Ramadan zuwa yanzu, ya zo da shi za a fara tafsiri a tashi, ya zo da shi za a fara kiyamun laili. Wani lokaci idan wata aya ta tangarda sai in ji shi ma ya yi ƙoƙarin ya tana mun da Qur'ani. A gaskiya wannan wani abu ne wato mai ƙara ƙwarin gwiwa. Wallahi akwai ranar da na fito cikin kiyamun laili a gajiye nake kilif, na gaji, barci a idona, amma wallahi ina jin kunya in zan cewa ina jin barci, sai in ga cewa inda wanda ya kamata ya ji barci shine ga rikicin mutane, ga kaza ga kaza, ga gana da wancan, gana da wancan, kila gaba ɗaya ma a daren bai bacci ba ya zo kuma ya wuto sahun gaba, kuma in ya tsaya a tsaye baya karkarwa kamar tsohon soja. To ai kaga wallahi ina jin barci, amma Allah sai in hakura in jure. Wani lokacin in yi irin katuwar muryar na wajen uku riƙe da haka da haka har Allah ya taimaka dai kaga an gama kiyamun laila. Ko shakka babu gwamnatin jihar Borno, fatan mu Ubangiji Allah ta'ala ya taimake su, ya ba su ikon cika alƙawarin da suka wa jama'a, ya kuma ba su ikon zartar da shari'ar musulunci a cikin rayuwar mu, ya kuma ba su ikon ayyuka na alkhairi da suka kudura aniya, samar da ingancin rayuwa, wadata mutane da ruwan sha, gyaran hanyoyi da waɗansu ayyuka da suka faro. Fatan mu Allah madaukakin sarki ya taimaka musu. Mun tabbatar cewa ba taɓa Gwamnati da ba ta kuskure ba, abinda ake kallo alkhairi ya yawaita sai a yafe kuskure ko min kankantarsa, amma idan sharri ya yawaita shine abinda ba a so. Imam Malik ibn Anas ya tambayi Abdullah ibn Wahab, me mutane suke faɗa? Yace to ga sunan masoya su yi yabo, yan adawa kuma su yi zagi. Yace tun da duniya ta fara a haka, abinda ba ma so a ce duka harshe ya yi ittifaki akan zagin mu, to ba mu zama da Allah ba. Da haka gwamnati ta yi ƙoƙari, ba yadda za a yi kar a soke ta, ba yadda za a yi kar a faɗi laifinta, amma ta yi ƙoƙari kar a yi ijma'i wajen faɗin laifinta. Duk mutum ɗaya ko gwamnatin da za a yi ijma'i wajen faɗin laifinta to ba na gari ba ne ba. Amma ya zanto idan an ce kaza to kuma za a kalli waɗansu ayyuka na alkhairi. Fatan mu Ubangiji subhanahu wataala ya taimaka musu, ya adana musu, ya ba su ikon zartar da alƙawarin da suka yi wa jama'a. Jama'a, kamar yadda na faɗa, yau ne muka rufe wannan tafsiri, sai kuma lokaci na gaba idan Allah ya kai mu. Yau ne idan Allah ya kai mu da daddare kuma za mu sauke alqur'ani a kiyamul laili. Ba wai za a kammala kiyamul laili daga wani ba, amma dai cikin daren yau za mu kai minal jinnati wan nasi, wanda yake ko shakka babu sauke alqur'ani kana wajen ko ba kai kake karantawa ba, akwai albarka mai tarin yawa. Akwai daga cikin magabata wanda in kana karatun alqur'ani sai su tambaye ka yaushe ne zaka sauke, in zaka sauke ka kira wani dan ya zauna a wajen, albarkar da za ta faru a wajen lokacin da kake ƙarshe shi ma ta same shi. To da haka lalle yau a cikin kiyamul laili za mu sauke alqur'ani, kuma a wannan lokaci nake kira da yan uwa mu yi tawassuli da wannan sauka, mu yi tawassuli da ayyukan mu na ibada, mu yi tawassuli da kiyamul lailin mu da sauransu wajen yin addu'o'i na alkhairi a gare mu da jama'ar mu da dukkan wani mai taimakon musulunci wanda muka sani da mu sani ba. Jama'a, dukkan wani mai gudunmawa, dukkan wani mai taimako wanda ba ambaci sunansa ba, ba wai na ambaci sunansa ba, wai na kai haka ba ne dan na raina shi, dan ƙwaƙwalwa ba za ta iya haddace kowa da kowa ba, kuma jama'a suna da yawa. Ubangiji ta Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Ubangiji ta Allah ya kare mu daga sharrin shaitan. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. يا Ubangiji, muna roƙonka da dukkan sunan da yake naka ne. Ya Ubangiji, muna roƙonka da mafi da kyawawan sunayenka, mafi kyawawan sunayenka. Ya Ubangiji, muna roƙonka da siffofinka na kamala. Ya Ubangiji, ka sa alqur'ani cikin ranar tashin kiyama, kamar yadda shi hujja a gare mu ba hujja a kanmu ba. Ya Ubangiji, ka sa mu cikin waɗanda za a yi wa gafara a wannan wata. Ya Ubangiji, marasa lafiyar mu da suke asibitoci ko gidaje, Allah ka ba su lafiya. Waɗanda suke da lafiya kuma Allah ka arzuta su da ita. Ya Ubangiji, duk mai matsala, mace ko namiji, musulmi da muka sani da wanda mu sani ba, ya Allah ka magance masa matsala. Ya Ubangiji, masu neman mazajen aure cikin matayen mu, ƴan mata ne ko zawarawa, ya Ubangiji, ka arzuta su da mazaje na gari. Waɗanda suke da buƙatar mata a cikin mazaje, ya Ubangiji, ka arzuta su mataye na gari. Ya Ubangiji, ka kare mu da zurriyar mu daga fitintunan zamani. Ya Ubangiji, ka tsare mu da shugabannin mu daga fitintunan zamani. Ya Ubangiji, ka albarkaci rayuwar mu gaba ɗaya. Ya Ubangiji, duk mai buƙata ta alkhairi cikin musulmai maza da mata, ka magance mana ita. Ya Ubangiji, abin da muke jin tsoro ka iya mana, abin da yafi ƙarfin mu ka iya mana, abin da yake mana barazana ka kautar mana shi. اللهم انا نسالك الخير كله عاجله واجله ما علمنا منه وما لا نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله واجله ما علمنا منه وما لا نعلم. اللهم امنا في اوطاننا، اللهم امنا في ديارنا، واصلح ائمتنا وولاة امورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم اجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. Ya Ubangiji, kai mana gafara gaba ɗaya. Ya Ubangiji, ka jikan mu gaba ɗaya. Ya Ubangiji, ka jikan mu gaba ɗaya. Masu taimakon musulunci da ilimin su da dukiyar su da ikon su da kuɗin su da ƙarfin jikin su da gangan jikin su da shawarar su, ya Allah ka taimaka musu. Ya Ubangiji, ka taimaka musu. Ya Ubangiji, ka karɓa aikin su. Ya Ubangiji, ka agaza musu. Ya Ubangiji, ka wadata su. Ya Ubangiji, ka sanya albarka a cikin gidajen su. Ka kare mu da su daga fitintunan zamani. Ba zan manta ba da sako na musamman lokacin da na je na gabatar da lacca a Barak na Mai Malari. Na shiga na gabatar da lacca, ƙungiyar musulmi na wajen cikin sojoji suke cewa masallacin nan namu da kake gani, wani attajiri ne zo gyara mana shi bayan ya lalace yana zuba ta ko'ina. Ya gyara, ya yi fenti, ya sanya kafet daga kowane bango zuwa kowane bango, ya taimaka wajen gina ajujuwa na islamiyya guda huɗu. Wato su ne Zanna Zujima a Borno, wato Alhaji Bukar Mandara, Ubangiji ta Allah saka masa alkhairi. Amana suka ɗora mun cewa sun ɗora mun wannan nauyi in yi godiya a madadin su, in yi addu'ar alkhairi a madadin su. Ni kuma na ga ya dace in yi amfani da wannan taro, banda ke duk wanda muka sani da wanda ba mu sani ba da suke ayyuka irin wannan, ya Allah ka taimaka musu. ربنا عليك توكلنا واليك انبنا واليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا انك انت العزيز الحكيم. وسبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ta'ala na iya wargaza maka lissafi, waɗansu al'amura su faru waɗanda ba ka da san su ko tsammanin su. Ashe ba wanda ya san hakikanin me zai faru gobe sai Allah. Amma dan adam zai iya tsarawa gobe zan yi kaza, dan adam zai iya lura da waɗansu abu ya ce gobe za a yi kaza, amma idan Shi ko Allah shi ne yake da cikakken sanin me zai faru. Abu na biyar na ƙarshe, wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Babu wata rai da ta san a ina za ta mutu, ba ɗan adam ɗin da ya san ga garin da zai mutu. A Makka, a Madina, a Abuja, a Lagos, mutum bai sani ba. A Maiduguri, a Kano, a Bauchi, a Jos, a Sokoto, ba wanda ya san inda zai mutu. Sai Allah madaukakin sarki ne ya san inda ɗan adam zai mutu. To waɗannan su ne manyan mabuɗan gaibu guda biyar wanda babu wanda ya san sai Allah madaukakin sarki. Da Allah ce wa inda hu mafatihul ghaibi, a wurin sa mabuɗan gaibu suke, sai manzo Allah ya fassara mana cewa abin da ake nufi da su su ne wannan aya ta ƙarshe cikin suratul Luqman, inna Allah indahu ilmu sa'a wa yunzilu al-ghayth wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun madha taksubu gada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut inna Allah alimun khabir. Wato waɗannan su ne ababai guda biyar da ba wanda ya san sai Allah madaukakin sarki. Wa indahu mafatihul ghaib la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahr wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wa la habatin fi dhulumatil ard wa la ratbin wa la yabisin illa fi kitabin mubin. Sai Allah ya
وهو الذي يتوفاكم بالليل ويعلم ما جرحتم بالنهار ثم يبعثكم فيه ليقضى أجل مسمى ثم إليه مرجعكم ثم ينبئكم بما كنتم تعملون.
Wa huwa allazi yatawaffakum, Ubangiji shine ke karɓar rayukan ku bil layli da daddare, wa ya'lamu ma jarahtum bin nahar, kuma shi yake sanin me kuka aikata a cikin yini, wato da rana kenan. Thumma yab'athukum fihi, sannan Ubangiji ta'ala ne ke tayar da ku a cikin yini din, li yuqda ajalun musamma, domin a zartar da wani lokaci sananne da kowane ɗan adam zai a cikin rayuwarsa. Hakan ke faruwa da daddare ya karɓi rayuwarku da rayukanku, da rana kuma ya mayar da rayuka a jikinku, ya farfado da ku, ya tayar da ku. Dare ya gari ya waye, dare ya gari ya waye, yi ku domin a samu zartar da wani ajalin musamman, lokaci kai daddare na kowane mutum, mai shekara 20, mai 30, mai 40, mai 60, mai kasa da haka ko sama da haka, kowa gwargwadon lokacin da aka yanke masa a duniya kafin a karɓi rayuwarsa, karɓa ta gaba ɗaya, kafin ya mutu babbar mutuwa. Don mutuwa iri biyu ce, karama da babba. Karamar mutuwa barci da muke yi a kowane lokaci, babbar mutuwa kuma shine azalari a cikin mutum. Shi yasa Allah ce huwa allazi yatawaffakum, sai ya sanya wa barci suna alwafatu, mutuwa kenan. Ya tawaffakum bil layli, Allah ke karɓar ranku da daddare, wa ya'lamu ma jarahtum bin nahar, kuma shi ke sanin me kuke ciki da rana. Sun mai ba su kun fihi, sannan ya farfado da ku da rana din, li yuqda ajalun musamma, dan a zartar wa kowane mutum wani ajali sananne. Summa ilaihi marji'ukum, sannan ya zuwa gare shi ne makomar ku take ku mutane. Summa yunabbi'ukum, sannan shi ne zai ba ku labari bima kuntum ta'malun, dangane da abin da kuka kasance kuna aikatawa. Irin wannan aya ta zo cikin suratul Zumar da Allah ya ce Allahu ya tawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada 'alayha al-maut wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Abinda wannan aya take cewa Allahu ya tawaffa al-anfusa, Allah shi ke kashe rayuka ko yake karɓar rayuka hina mautiha, lokacin da mutuwarsa ta zo, wallati lam tamut, rayukan ku da lokacin da mutuwar su bata zo ba, to Allah ne ke karɓar rayukan su ko yake karɓar rayuwarsu fi manamiha, a lokacin barcin su. Wato sai wannan ya nuna barci wata karamar mutuwa ce. Da haka ma ya tabbata cikin hadisi da aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, yan aljanna suna yin barci? Sai ya ce a'a, ba za su yi barci ba, li'anna al-mauta, li'anna an-nawma akul maut, domin barci kamar kanan mutuwa ne. Idan akwai yin barci, to akwai tsammanin wata rana za a mutu kenan, tunda kamar karamar mutuwa ce. An gane ko? Fahimtu kullati qada alaiha al-maut, lokacin da mutum ya barci, in Allah ya kaddara daga barcin za a karɓi rayuwarsa, to shikenan sai a riƙe ran ta yadda ba zai farfado ba kenan. Wa yursil al-ukhra ila ajalin musamma, wanda Allah ya sa da sauran numfashinsa a gaba da sauran kwanakinsa ajalinsa da kare ba, sai a dawo da rai din kuma sai ya sake shiga cikin nan jikin dan adam, shine sai farka. Inna fi zalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Lalle a cikin haka akwai ayoyi a wurin Allah madaukakin sarki ga mutanen da suke yin tunani su gane hikimomin sa cikin al'amura. Ka kamar wancan aya ta yi daidai da wannan aya kenan. Sai Allah ya
وهو القاهر فوق عباده ويرسل عليكم حفظة حتى إذا جاء أحدهم.
أحدكم الموت توفته رسلنا وهم لا يفرطون. ثم ردوا إلى الله مولاهم الحق، ألا له الحكم وهو أسرع الحاسبين.
Ubangiji ta'ala ya ce wa huwal qahir, Allah shine mai rinjaye fauka ibadihi a sama da bayinsa, wato babu mai rinjaye akan bayi sai Allah, shi ke sarrafa su kamar yadda ya so. Wa yursilu alaikum hafaza, kuma shi ke turo muku da masu tsaro, wato mala'iku kenan, wanda suke kiyaye maganganunku da ayyukanku. Wa inna alaikum lahafizin kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amri Allah, inna Allah la yughayyiru ma
وساءت مصيرا.
Ubangiji ce la khaira fi kathirin min najwahum, la khaira babu wani dangi na alheri kaɗan ko mai yawa, fi kathirin min najwahum a da dama daga cikin gana wadda mutane suke yi, wane ki kira wane su koma gefe ɗaya, ko su wane su haɗu da wane a ɗakin taro wuri kaza, ko a zauren wane, ko a falon wane, ko a sauran wane. Da yawa daga cikin gana wadda mutane suke yi babu alkhairi a cikinta, illa man amara bi sadaqatin, sai fa wanda a cikin ganawar ya umarci dan uwansa da yin sadaka, aw ma'ruf, ko ya umarce shi da yin wani aiki na gari, aw islahin bainan nas, ko kuma ta ƙunshi yunkurin sulhunta tsakanin mutane guda biyu masu faɗa da juna, masu adawa ko gaba da juna. Wa man yaf'al zalika ibtigha'a mardatillah, wanda duk ya aikata haka dan neman yardan Allah, fa sawfa nutihi ajran azima, da sannan za mu ba shi lada wanda yake mai girman gaske. Waɗansu malamai suka ce wannan aya da wanda za ta biyo bayanta ciko ne dangane da jerin ayoyin jiya waɗanda muka ce sanadiyar saukar su ɗaya ne, wanda Imamu Tirmidhi ya rawaito tun daga farkon faɗin Allah ta'ala, inna anzalna ilayka alkitaba bil haqq litahkuma bainan nas bima araka Allah wala takul lil kha'inina khasima. Sakamakon abin nan da ya faru na wani ya saci dukiyar wani, ƙarshe kuma ya je ya ɗora wa wani wannan laifin, kuma yan uwansa suka goyi bayansa, aka je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ƙarshe wannan ayoyi suka sauka. Ma'ana wannan aya tana cikin ciko na waɗancan ayoyi, ina ba ta fahimta. Domin lokacin da suka je suna ganawa da juna, suna ganawa ne kan su kalawa cewa wani ne yayi satar, ko su kare dan uwansu wane kar a ce shine yake da laifi. Shine Allah ke zargin dukkan wata ganawa da mutum biyu za su yi, ko uku ko huɗu ko sama da haka, akan wani abu wanda yake ba ɗaya daga cikin guda uku nan ba. Abu na farko al'amru bis sadaqa, umarni da sadaka. Abu na biyu al'amru bil ma'ruf, umarni da dukkan ma'ruf. Abu na uku al islahu bainan nas, sasunta tsakanin mutane. Dukkan wata ganawa da bata ƙunshi wannan ba, to babu alkhairi a cikin ta. To waɗannan al'amura guda uku kowanne jigo ne na alkhairi. Na farko umarni da sadaka, ta shafi sadaka ta farilla, ta shafi sadaka ta nafila ta yau da gobe. Shine malamai suka ce wannan tadammana naf'an badaniyan, ya ƙunshi amfani wanda jiki ke amfanuwa da shi, amfani da gangan jiki ke cin moriyarsa. Lokacin da kace a ba wani sadaka, a tallafa wa wani da kaza, kila abinci ne, kila sutura, kila magani, jikinsa ne zai amfana da wannan abin. To kenan an kawo wannan al'amru bis sadaqa dan ya wakilci dukkan wani abin da jiki zai iya amfanuwa da shi, sadaka ko waninsa. Sai al-ma'ruf. Al-ma'ruf ya shafi nasiha, ya shafi fadakarwa. Wannan sai zanto tadammana naf'an ruhiyyan, wato ya ƙunshi amfani da zuciya ke cin moriyarsa. Lokacin da kai mun wa'azi, lokacin da kai mun umarni da kyakkyawa, ka hana ni mummuna, ai zuciya ta kara aya. Domin zuciya tana rayuwa ne yayin da ta haddace dokokin Allah, ka'idojin rayuwa wanda manzon Allah ya kawo, menene ya kamata in aikata, me ya kamata in bari. To kaga wannan al-ma'ruf sai zanto yana wakiltar dukkan wani abin da zuciya ke cin moriyarsa, ke amfanuwa da shi. Sannan kuma sai al'amru al-islahu bainan nas. Shi kuma al-islahu bainan nas wato ainihin ya ƙunshi daf'ul adha wal madarra, Kawar da dukan wani abu mai cutarwa, domin yayin da kai sulhu tsakanin mutane ka kawar da barna ne, ka wanzar da gyara a tsakankanin su. To mutum shi ɗaya yana buƙatar a tsare masa barna, haka jama'a a matsayin ta na jama'a tana buƙatar a tsare mata barna, domin rikici tsakanin mutane guda biyu shi ke haifar da rikici tsakanin jama'u guda biyu, shi ke haifar da rikici tsakanin al'umma guda biyu. Ina fata an fahimta. Yayin da mutum guda biyu suke rigima da juna, wannan na dangantuwa wancan gida, wannan na dangantuwa zuwa wancan gida. Karshe idan aka ƙyale abin ba a raba su ba, abin zai shafi gidaje guda biyu, don wannan in gidansu za su goyi bayan sa, wancan haka. Daga nan sai abin ya shafi kabila guda biyu, don wannan yana dangantuwa zuwa wata kabila duk ta goyi bayan sa, wancan ma haka. Ko ya shafi al'umma guda biyu, wannan yana dangantuwa zuwa ga wata ƙasa, wannan na dangantuwa zuwa ga wata ƙasa, sai ga rikici ya faru. Shi yasa tun yana ɗan ƙarami sai kamar kushe shi, tun yana tsakanin mutane guda biyu ana gabatar da sulhu an riga an huta. Idan ba a yi sulhu ba ne ya zama tsakanin gidaje guda biyu, matsala ta fara girma kenan. Har ya zama tsakanin unguwa guda biyu ko kabilu guda biyu ko jama'u guda biyu, to ƙarshe sai an zo an yi hasarar rayuka da dukiya mai dimbin yawa. Shi yasa al-islahu bainan nas yana da matuƙar muhimmanci. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ko da ƙarya kai wajen sulhu ba sunanta ƙarya ba, hasali ma lada za a baka. Shine Imam An-Nawawi yayi babin da yake nuna halaccin ƙarya a waɗansu wurare a cikin Riyadus Salihin kenan. Manzo Allah kuma ya bayyana cikin hadisi ingantacce cewa babu laifi abin da mutum zai faɗa ba na gaskiya ba a waɗannan wuraren guda uku ba a rubuta masa zunubi. Abu na farko, abin da mutum zai faɗa a wajen yaki, sai kai ƙarya a wajen yaki babu laifi. Abokanan adawa sun kama ka, suna son su bincika sirrin ku su ji ko nawa ne, adadin ku bai wuce 500 ba, sai ka ce can ai yawan yana da yawa, ai gaskiya ina jin sojoji mayaka da muke da su za su kai wajen 15,000. Ce 15,000? Ce ai ina jin wannan ma dai karaman lamba ya da bayar kenan, kila inda za a tsaya a kididdige abin zai faka yawa. To ka jefa tsoro a cikin zukatan su, da jefa tsoron na a cikin zukatan sun riga sun shiga uku kenan. To dan kai ƙarya irin wannan ba kai laifi ba, dan manzo Allah ya ce al-harbu khuda, yaki dan yaudara ne. Wa ya fi yaudara shine galibi ke cin nasara a yaki, ko da ko yana da ƙaramin ƙarfi. Amma ko mun ƙarfin ka in baka da dabara, baka da makircin yaki, baka da dabarun yaki, ba za ka iya cin nasara ba. Ina jin sojoji sun san wannan, yaki dan yaudara ne, kuma da safe ake kama fara. Shi yasa manzo Allah ke yin tauriya sallallahu alaihi wa sallam. Na biyu, idan mutum yayi ƙarya dan sulhunta tsakanin mutane guda biyu, suna gaba da juna ba a ga maciji, sai ka je gidan ɗayan ka gaishe shi, ka ce yanzu yanzu nan ku daga wajen wani nake, wallahi yana jin takaicin abin da yake da tsakaninku, yana fatan ina ma za ku samu sulhu a tsakanin ƙarshe ma dai ya ce in gaishe ka, ya ce in gaishe ka, na ambaci wani abin da na sani na alheri game da kai a gaban sa, yi sai maka addu'a alheri, gashi ma baka nan. To sai ka ji mutum ya zubar da makamansa, haka ne? Eh haka ne. To shikenan, tunda yana son a sasanta, ka san da yana da girman kai, wai wato shi baya so a sasanta, irin ba dama ne, wancan ne ya fara ne. Eh to shikenan, idan ka je ka ga yadda shi kuma kila ma iya haɗuwa, sai ka je wurin wancan sai ka ce ai wani ne ya aiko ni, kaga ba shi ya aiko ka ba, amma ya halatta ka faɗa ka. Yayin da za su haɗu da juna bayan ka shirya wa kowanne zance, kowanne ya taho ne da cewa ai wani ne ya fara nema, ba ni ne na fara neman sulhu ba, to sai a haɗu shikenan babu laifi. In kai ƙarya irin wannan babu, manzo Allah ce ba kai ƙarya ba. Na uku, idan miji ya wa matarsa ƙarya. In ka ce wai duk zaman da za ku yi sai kun yi gaskiya tsakaninka da matarka, zai wahala ta yadda da kai. Akwai lokacin da sai kayar ƙarya a kan sai dai kawai kar ta yi yawa ne, domin idan ta yi yawa za ta gane, in ta gane ko ba za ta ga mutuncin ka ba. Haka za ka yi sun ma'amalu sun makafaru. Ko musamman wanda yake da wannan rikicin, duk mai mata biyu zuwa abin da ya zama, ko ya sai ya yi ƙarya, ko da niyya ko ba da niyya ba, ko ya sani ko bai sani ba. Ka san ba waɗanda suke da mu'jiza cikin mu'amala irin ya mace. Kai ne ka kawo ta gida, kake ba ta cefane, ka fi ta shekaru, ka fi ta hankali, ka fi ta komai, amma a zo wani lokaci kana jin tsoronta. Ba wai tsoro na za ta yi maka duka ba, tana maka kwarjini, ba ka son ka saba mata. Shine wani ke cewa innal uyuna allati fi ainiha awaru qatalna huwaru qatalna thumma la yuhyina qatlana yasra'na dhullubbi hatta la haraka bihi wa hunna af'afu khalqillahi insana. Yace kaga duk idan da ya haɗa launi guda biyu, ga fari ga baki ga kuma wata gira, sukan kashe mu ba tare da mun san sun kashe mu ba, su soke mu da tsinin ido ba da tsonan maki ba, su yi mana illa a zuci. Sukan kayar da mutumin da yake mai dabara har kaga baya iya motsi, bayan su suka fi kowa rauni.
Mu'jizar ya mace ɗin kenan. Duk mai mace biyu ko yaya, wallahi ko da niyya ko ba da niyya ba, wata rana sai ya yi ƙarya. Manzo Allah ya ce an yafe maka, babu komai. Inda ya zanto za ka yi ne dan ka sulhunta tsakanin su, ka gyara zaman da ke tsakanin ku, ka sulhunta tsakanin su, babu laifi. Amma ya zanto ƙarya ƙarya kullum ita ce ɗabi'ar ka, ta wannan shine abin da babu so, dan kar mutum ya faɗaɗa nassin manzon Allah saboda inda ya kamata ya je. To kaga nan gurin a ciki akwai ƙarya dan sulhunta tsakanin mutane guda biyu, manzon Allah ce babu laifi, sallallahu alaihi wasallam. Da haka al-islamu bainan nas abu ne wanda yake kawo gyara, kamar da manzo Allah bayyana cikin hadisi. La khayra fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'ruf aw islahin bainan nas. Sai Allah ce wa man yaf'al zalika, lafazin zalika ba wai yana nufin al-islahu bainan nas kadai ba, ya shafi al-islahu bainan nas, ya shafi al-amru bis sadaqa, ya shafi al-amru bil ma'ruf. Amma zalika ga can ambata ababai guda uku, amma sai aka yi ismul ishara guda ɗaya, saboda duk guda uku zaka dunkule suka ba su ma'anar al-mazkuru. Kaga al-mazkuru abu ɗaya ne kuma ya tafi ababen guda uku. Wa man yaf'al zalika, dukkan wanda ya aikata ɗaya daga cikin ababen da aka ambata a baya, ibtigha'a mardatillah, yana neman yardar Allah, fa sawfa nutihi ajran azima, da sannu za mu ba shi lada wanda yake mai girman gaske. Matakar mutum ya aikata da kyakkyawan niyya. To kaga sharadi kenan, idan kai ba da nufin gyara ba tsakaninka da matarka, in kai ba da nufin sulhu tsakanin mutane ba, in kai ba da nufin duk abin da ka aikata in dai ba da niyya ta alkhairi kai ba, Ubangiji ta Allah ba zai baka lada ba, don niyya ita ce sharadin karɓan aiki. Wa man yushaqiqir rasul min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, wanda duk ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Al-mushaqqa ita ce al-mukhalafa, kunta fi shakkin wa rasul sallallahu alaihi wasallam fi shakkin akhar, ma'ana kai kana nan, manzon Allah na can, an samu mushaqqa kenan. Ya ce kaza, kai ka faɗi kishiyarsa, ya aikata kaza, kai kana aikata kishiyar abin da manzon Allah ya aikata. Kana sanar cewa ga abin da ya ce, sai ka faɗi kishiyar nashi. Kana sanar cewa ga abin da ya aikata, sai ka aikata kishiyar nashi bisa ganganci, kawai kana so ka saba masa. Aka ƙarshen sako kenan. Wa man yushaqiqir rasul, wanda ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, bayan shari'a ta bayyana a gare shi, wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, kuma yabi tafarkin da ba na mummunai ba. Ma'ana ababai guda biyu ko ɗaya. Wa man yushaqiqir rasul, wanda ya saba wa manzon Allah, min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, yabi tafarkin da ba na mummunai ba. Ibn Kasir ce kamar guda biyu ne, amma ɗayan fa ya ƙunshi ma'anar ɗayar, domin da duk wanda ya saba wa manzon Allah ai ba tare da al'ummar musulmi. Duk wanda baya tare da al'ummar musulmi ai lalle ya saba wa manzon Allah, tunda manzon Allah ya ce a haɗa kai, yayin da ya ware kaga baya tare da musulmi, ya saba manzon Allah. Dan haka kowace sifa ta ƙunshi ƴar uwarta ne. Da haka ta biyun da aka kawo ƙarin bayani ne, ba dan zaman kanta take ba ta da alaƙa da ta farko din ba, amma sai dai zanto ƙarin bayani. Dukkan wanda ya saba manzo Allah min ba'da ma tabayyana lahu huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, ya bi tafarkin da ba na mummune ba. Lafazin al-mu'minin, mummunan, wato sanannun mummunan nan waɗanda imanin su ya tsara da saura, aikin su da takawarsu da biyayyar su ga manzon Allah ta tsara ta saura, wato al ɗin nan al-ahadiyya take kenan. Sanannun mummunan nan, zaratan mummunan nan, suwa kenan? Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dukkan wanda ya bi tafarkin da ba nasu ba. Idan an ce ya bi tafarkin da ba nasu ba, kalmar na da faɗi. Tafarkin da ba nasu ba a aqida, abin da ka kudurce a zuci ba shine irin wanda suka kudurce a zuciyarsu ba, na imani da shika-shikan imani da rukunan imani. Ya shafi saba musu wato ta fuskar aiki, irin ibadar da kake yi ba irin ta ce wanda su suka yi ba. So sun yi samfurin ibada daban, kai ka kawo salon ibadoji daban kishiyar irin nasu, ba san shi ba a zamanin su. Zikirinka daban da nasu, salatinka daban da nasu, hailalka daban da tasu, tasbihinka daban da nasu, irin sallarka, azuminka daban da nasu. Ita ba ta gaira sabilil mu'minin, ka bi tafarkin da ba na mu'mine ba. Mu'amaloli nasu na rayuwa naka daban da nasu. Kalmar tana da faɗi, wato babu yadda za a yi aqidarka da imaninka sannan da ibadojinka da ma'amalolinka na rayuwa su yi daidai sai ka kwatanta nakan da nasu. Idan nakan ya saba wa nasu, ittaba'ta ghayra sabilil mu'minin kenan, ka bi tafarkin da ba na mu'mine ba. Ina fata kuna fahimta da kyau. Domin dukkan musulmi idan ka ce da shi a zuwa Qur'ani da hadisi, zai ji ya sallama Qur'ani da hadisi. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Ya rage na idan ka zo ka ce a Qur'ani da hadisi a bisa ga wace fahimta, kila ya zanto ya kawo aya din a bisa ga wata sabuwar fahimta ta shi ta daban wanda a musulmin farko ba su taɓa mata irin wannan fahimtar ba. Ya kawo hadisi ya ba hadisin wata ma'ana daban wanda musulmai na farko ba su taɓa ba shi wannan ma'anar ba.
Kai kuma sai ka kawo naka hadisin da fassara irin wanda musulman farko suka yi, ka kawo taka aya da fahimta makamanciyar fahimtar musulman farko game da ma'anar aya. Anan da fahimtar ka da tashi wacce ce ta fi zama daidai? Ko shakka babu taka ita ce daidai. Amma a zahirin gaskiya kowa aka ce aya ya kawo, kowa aka ce hadisi ya kawo, amma matsalar ma'anar da aka ba ayar ko ma'anar da aka ba hadisi. A yau tsakanin ɗan bid'a da ɗan sunna kowa zai kawo Qur'ani, kowa da Qur'ani yake wazi. Ba wanda zai zo tafsirin azumi ya karanta wani abu daban ba Qur'ani ba. Sai dai Ahlus sunna, tataccen Ahlus sunna, number 1 Ahlus sunna zai duba kowace aya, menene aya yar uwarta take da alaka da ita ta fuskar ma'ana, ya hada su. Menene abin da ya inganta na hadisan manzon Allah cikin Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah, ya hada su. Menene fahimtar Abdullahi dan Abbas, Abdullahi dan Mas'ud, Abubakar Siddiq, Ubay bin Ka'ab da sauran sahabbai? Wannan fahimtar da su ne zai fassara ayar da ya kawo, da su zai fassara hadisan da yake kawo. To amma dan bid'a sai kawo ayar sai ya bankara ta sai ta dace da bid'arsa. Ina fata an fahimta. Dan bid'a sai kawo hadisi har sai ya bankara hadisin ya dace da son zuciyarsa. Duka wanda ya ya kawo aya, amma hakikanin gaskiya ya kawo aya amma ya harrafa ta. Yuharrifuna al-kalima amma wadi'i, kamar yadda Hudu ke karanto a Taura, amma ba hakikanin ma'anarta wanda Annabi Musa yana fata wajen isarwa mutane ita ba, da wata ma'anar daban tasu ta karan kansu wanda ta dace da son zuciya. Galibi haka yan bid'a suke wa alqur'ani, haka suke wa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na taɓa jin wani malami ba kunya ba tsoron Allah a cikin rediyo, wannan kusan shekaru 10 da suka wuce, a rediyo Najeriya na Kaduna, yana cewa dukkan wanda ya mutu baya cikin wata ɗariƙa to halakakke ne. Aka ce me hujja? Yace innal ladina kafaru wa saddu an sabilillahi qad dallu dalalan ba'ida, innal ladina kafaru wa zalamu lam yakun Allahu liyaghfira lahum wa la liyahdiyahum tariqa. Sai fasara wannan tariqa, ya ce duk wanda baya wata ɗariƙa gashi kafiri ne, Allah ba zai taɓa shirye da shi ɗariƙa ba illa ɗariƙa jahannama, sai ɗariƙar jahannama. To kaga a nan gurin tunda a gaban muridansa ne ba zai ce masa komai, amma inda zai bayar da dama a masa tambaya sai a ce to Allah ce ɗariƙa bai faɗi sunanta ba, wace ɗariƙar? Tijaniya, Qadiriyya, Shadiliya, wace ce wace ce, Kallutiya, Naqshbandiyya, Dirkawiya, faɗa mana wace ake nufi a ciki. Don in ka ce taka ake nufi, bai wacce ma zai ce tashi ake nufi, kuma a ciki babu kalmar takan kuma babu kalmar tashi. In kuma ka ce duka ake nufi, to sai mu koma baya a tarihi. Wannan aya tana cikin suratul nisa'i. Suratul nisa'i madaniya ce. A daidai lokacin da aka saukar da ayar, Abubakar da Umar da Usman da Ali ne suke da rai. A lokacin nan waliyan naku da shehunan ku ba ɗaya da aka haifa. Ma'ana wani ba a haife shi ba sai bayan saukar da wannan ayar da shekara 400, wani da shekara 500, wani da shekara 1000, sannan aka haife shi. Yaya aya za ta zo kenan a baya a tarihi shekara 1000 baya ba a fara aiki da ita ba sai ranar da aka haife shi? Ma'ana ka soki musulman farko na lokacin annabi ba su yi aiki da ayar ba, dan ba su san shehun ka ba ko waliyin ka, da haka ba su yi imani da shi ba, kuma ba sa riko da tsarika ka, ba sa wurin sa. Musulunci su yayi ko bai ba? Tabi'ai ba su san shehun ka ba ko ɗariƙar ka, kuma ba sa wurin ka, kuma ba su san irin salatin ka ba, ba sa salatul fati, ba sa salatin tunajina, ba sa salatin nariya, ba sa jawharatul kamal. Haka suka mutu suka bar duniya, da Imam Malik ibn Anas da dukkan tabi'ai da tabi'u tabi'ina. Ya rage naka ce addinin su yayi ko bai yi ba. Idan ka ce mana yayi, ashe addini na iya ingantuwa ko da ba shiga ɗariƙar ka ba. Idan ka ce bai yi ba, ka soki dukkan musulman farko kenan. To amma tunda ba sa bari a yi musu tambaya shine sai su damu, kuma ba sa san a yi musu musu. To amma dai Allah ba su haƙuri, mu kan sai mun yi musu, ko ba haka ba? Dalili kuma shine irin waɗannan bayanan. Dalili shine irin waɗannan bayanan. Da haka ya yi uwa, bin tafarkin mummunan farko a cikin aqida, a cikin mu'amala, a cikin komai ya zama wajibi. Wallahi dukkan ayar da zaka kawo ka ba ta fassarar da ta ci karo da tasu, ta saba wa tasu, ba za ta shiga ma'anar cikin fassarar su ba. La tadammunan wala ihtimalan wala ta kowane yanayi ba za ta iya shiga ba cikin fassarar su. Ka tabbatar fassarar ka kuskure. Duk abin da ka fahimta ya zama kuskure. Dan Allah ya ce imanin ka ba zai daidai ba sai in ya zama irin nasu. Fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw, wa in tawallaw fa inna ma hum fi shiqaq fa sayakfikahum Allah wa huwa as-sami'ul alim. Da haka duk wanda zai fassara maka aya sai ka ce to wannan fassara akram kallah yaya take ne? Akwai abin da ke gaskata ta cikin fahimtar sahabbai ko tabi'ai ko tabi'u tabi'ina. Duk wanda ya jawo hadisi farko, wannan hadisin ya inganta ko bai inganta ba? Dai idan hadisi ya riga ya zama da'ifi, ba ma za a tsaya a bata lokaci akai ba, ba ma a neman ma'anarsa. Dai idan ka neman ma'anar kai ne da ita da'ifin hadisi kuma. Idan ko an gano ya inganta, to shikenan wannan fahimtar da kaiwa wannan hadisi, akwai wani musulmin farko da ya riga ka wannan fahimtar, kai ka fahimci ƙarƙashin ta akwai kaza, ƙarƙashin ta akwai kaza. Wannan shine wajibi, kuma ita ce tafarki abin bi.
Kuma inda za mu yi wannan da za mu huta da dukkan wani saɓani a tsakanin al'ummar musulmi, dukkan wani son zuciya a ture shi gefe guda a bisa bilar mu'minin. Tunda Allah ya koyar da mu ya ce dukkan wanda ya wata barkin da ba na mummune ba, nuwallihi ma tawalla, za mu jibinta masa abin da ya jawo wa kansa, wa nuslihi jahannam, sannan mu shigar da shi cikin wutar jahannama, wa sa'at masira, sir da makoma in ta zanto ita ce wutar jahannama. Sai Allah ya
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا. إن يدعون من دونه إلا إناثا وإن يدعون إلا شيطانا مريدا. لعنه الله وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا.
Ubangiji ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bih, lallai Allah baya gafartawa a yi shirka da shi, wa man yushrik wa man wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, amma yana gafarta abin da bai kai shirka ba ga wanda ya ga dama, ga wanda ya so subhanahu wa ta'ala. Bayani akan makamanciyar wannan aya ya gabata a baya wanda ba sai na maimaita shi yanzu. Wajen inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad iftara isman azima. Anan wa man yushrik billahi faqad dhalla dhalalan ba'ida, dukan wanda ya tarayya da Allah ya sanya ma Allah kishiya a cikin ibada, to hakika ko shakka babu ya bata bata wanda yake mubayyani. In yad'una min dunihi illa inasa, lafazin in a nan gurin bi ma'ana ma, wato in ce nafiya. In yad'una min dunihi illa inasa, ba wanda suke kira min dunihi wanda ba Allah ba illa inasa, face gumaka wanda suke da sunan mata, da Manata da Uzza. Kaga ai duka su sunaye ne na mata, domin ɗaya daga cikin fassarar da malamai suke cewa al-Uzza wato kamar ta'anisi ne na al-Aziz, al-Manat kamar ta'anisi ne na al-Mannan, a ɗaya daga cikin fassarorin malamai. To kaga a nan gurin wato sai suka ɗauki sunayen Allah sai suka yi ishtikakin su, suka tsago sunayen gumakansu. Sai dai sunayen Allah gaba ɗaya sunaye wanda yake ya ƙunshi kamala, amma sunayen gumakansu kuma ya ƙunshi tawaya, domin al-Uzza mace ce, al-Manata ita ma wato ya zama mace ce kenan. Haka kuma lafazin allata, allatu wato shi ma kaman ta'anisi ne na lafazin jalala Allah. To kaga in yad'una min dunihi illa inasa, a ɗaya daga cikin fassarori na malamai kenan. Waɗansu malamai suka ce ma'anar in yad'una min dunihi illa inasa, ma'ana babu wani gunki face akwai wata aljana da su masu gunkin suke itikadi na cewa ita ce mai gunkin. Ma'ana lokacin da aka roƙa, roƙon na zuwa gare ta, lokacin da aka bauta wa gunkin, bautar na zuwa gare ta. Ma'ana ita ce take da tasirin. Shi gunkin hoto ne da ido ke gani, amma a hakikanin abin da ya kamata zuciya ta kudurce ita ce tasirin wannan aljana wanda ke ta mace ce. In yad'una min dunihi illa inasa. A wata fassarar suka ce a'a, lafazin al-inas a nan i'tikadun su ne na mayar da mala'iku a matsayin ƴaƴa mata ne na Allah. Wa ja'alul mala'ikata allazina hum ibadur rahmani inasan allati ashhadu khalqahum satuktabu shahadatuhum wa yus'alun. Mala'iku da ke wajen Allah, sai waɗansu daga cikin kafiran Makka, waɗansu daga cikin Larabawa a lokacin manzon Allah sai suka ɗauka yan mala'iku ɗin mata ne, sannan kuma ƴaƴan Allah ne. Kaga kirkira guda biyu, na farko siffanta su da cewa mata ne, na biyu kuma jingina su da cewa ƴaƴan Allah ne. Shine Ubangiji subhanahu wataala yake zargin su kan cewa wato ainihin yanzu za ku jingina musu ƴaƴa mata ko kuma kuna son maza? An gane ku? Alakumul banatu wa lahul banun, a bana min alahul banatu wa lakumul banun, za ku jingina Allah ƴaƴa mata ko kuma ku riƙe mazaje. Su ba sa son ɗa namiji, ai ba sa son ƴaƴa mata idan an haifa musu. Wa idza bushira ahaduhum bil unsa dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim. Amma tare da haka kuma sai su ɗauki ƴa mace kuma sai su jingina Ubangiji. Kaga a nan gurin ma munan na ladabi ga Allah ya ɗauki matakai daban-daban. Na farko jingina masa ɗa munan ladabi ne gare shi, sannan kuma ɗan kuma sai a jingina masa mace, sannan munan ladabi na biyu kenan. Tunda su a wurin su wato aibu ne a ce kana da ƴa mace, kaga kenan sun aibata Allah da aqida su mummuna kenan. Ina fata an fahimta.
Shine in yad'una min dunihi illa inasa. Lafazin addu'a na ɗauka ma'anar addu'a wa ibada, addu'a bi ma'anar ibada sai zanto bauta, babu abin da suke bautatawa ba Allah ba face mata. Ko kuma lafazin du'a ya zanto bi ma'ana as-su'al, ai ba wanda suke kira su roka wanda ba Allah ba da nufin ya kawo musu amfani ko ya kawar musu da cuta sai mata. Wa in yad'una illa shaytanan marida, babu wanda suke bautatawa face shaytan maridan wanda yake mai taurin kai. Lafazin marid ala wazn fa'il kenan, abin da yake nufi kenan daga maruda ya murudu ne, wato ainihin mutumin da ya girman kai ko ya taurin kai ya jin magana. La'anahu Allah, Ubangiji ta'ala ya riga ya la'ance shi. Wa qala, bayan Allah la'ance shi, shi shaytan sai ya ce la attakhizanna min ibadika nasiban mafruda, lalle sai na riki nasiban mafruda, wani kaso yankakke min ibadika cikin bayinka wanda zan halakar da su. An gane ko? La qawdanna lahum siratakal mustaqim thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajidu aktharahum shakirin. Haka sai dan ya ce ya tsaya, sai ya tsaya akan tafarki madaidaici dan ya hana mutane bi. Duk wanda ya zo ya ture shi gefe, ya bi dama ko hagu, amma ba zai tsaya kan tafarki madaidaici ba, ko a aqida ko a mu'amala ko a aiki. Thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim, sai na zo musu ta gaba ta baya, ta hagu ta dama, wala tajidu aktharahum shakirin, da yawa ba za ka samu suna maka godiya ba. Haka sai dan ya sha alwashi sai halakar da mutane, la ughwiyannahum ajma'in, sai na halakar da su gaba ɗaya. Shine nan ma'anar la attakhizanna min ibadika nasiban mafruḍa. Amma shi da kanshi a wani ya ce illa ibadaka minhum al-mukhlasin, sai bayinka wanda ka arzuta su da ikhlasi, ka tato su, ka rairayo su, ka sa su cikin bayi na gari, wannan kan shedan ya fi ƙarfin su. A shedan wato sun fi ƙarfin shedan, shedan ba yadda zai iya musu, sun fi ƙarfin shedan. Inna ibadi laysa laka alaihim sultan illa man ittaba'aka min al-ghawi, bayina na kusa da ni in ji Ubangiji ya ce baka da iko akan su naka halakar da su, haka ya faɗa shedan. To abin da zai kusantar da kai zuwa ga Allah shine sai ka aikata farillai kuma ka rinka yin nafilfili. Don Allah ya faɗa cikin hadisul qudusi ba abin da bawa zai kasance ya aikata ya sami wato kusanci da ni sama da ya aikata abin da na wajabta mishi. Sallah ta wajibi, zakka ta wajibi, dukkan wanda abin da yake na wajibi. Sannan sai ce wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. Fa idza ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru bihi wa yadahu allati yabtishu biha wa rijluhu allati yamshi 'alayha. To kuma bawa ba zai gushe ba yana neman kusanci na da nafilfili da qiyamul laili da azumin Litinin da Alhamis da yawan karatun alqur'ani da zikiri da hailala, face sai na so shi. Idan na so shi sai in zama jinsa, ganinsa, hannunsa, kafarsa. To a nan gurin abin da hadisin ke nufi, Allah ya zama jinka da ganinka da hannunka da kafarka, ma'ana sai Allah ya maka tawfiki daga mankatar ta yadda ba za ka sarrafa waɗannan gaban ba sai cikin abin da ke neman yadda sa ne. Gani sai abin da ya izini ka kalla, ji sai abin da ya izinin ka ji, hannu ba za ka yi amfani da shi ba ko dan bayarwa ko dan karɓa sai cikin abin da ya yi izini, kafa ba za ka taka da ita ba ka je ko ka dawo sai wurin da ya izinin a je ko a dawo. Kaga Allah ya zama waɗannan gaban naka kenan. Shine kuntu sam'ahu allazi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru bihi wa yadahu allati yabtishu biha wa rijluhu allati yamshi 'alayha wa la in sa'alani la utiyanna wa la in sa'alani la u'izanna. Yace kuma idan bawa ya kai wannan matsayin, wallahi in har ya roke ni sai na ansa masa, in har ya nemi kariya ta sai na kare shi, sai na tsare shi. To tunda Allah sai ya tsare ka, to ta yaya za a yi ta tsaye ta galaba akan ka? Kaga babban abin da ake buƙata a nan gurin, wato bawa ya kasance ya tsaya da tsayar da farillai da Ubangiji ta Allah ya wajabta masa, mace ko namiji, sannan nan yana ƙoƙarin yin nafilfili, nafilfilin kuma ya tsaya yayi koyi da sunnar Manzon Allah. Kar ka kara wani abu na bid'a ko min kankanta su cikin addini, ka tsaya tsayan akan sunna, wannan shine ake buƙata. Da ka samu wannan to ka samu rukunai na zama walitaka. Amma kuma kar ka fito ka ce ni wali ne, da kai haka ka tsarkake kanka. Allah ce fa la tuzaku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Sai dai kana sa rai cewa lalle kana cikin auliya Allah, kana sa rai, domin ita wilaya akwai amma akwai khassa. Wilaya amma, wilaya ta gari. A nan gurin ya kamata idan na ce shin a cikin ku akwai waliyin Allah, kowa ya daga hannu. Idan abin da nace a cikin ku akwai masoyin Allah, idan ba ku daga hannu ba ma'ana ba mai san Allah kenan. Kowa yana san Allah. Amma wilaya khassa, wato wilaya ta kusanci ne da kana da miza, kana da fifiko akan sauran ƴan uwanka mu'mini, to wannan ita ce mutum ba zai da'awarta ba. Ya kamata aikin sa ne zai gaskata ta akan haka, ba a da'awarta. Amma wilaya amma ya kamata kowa ya da'awarta, dan imani kenan, musulunci kenan. Kamata ya an ce akwai musulmi da ce gamu, Akwai mummune eh gamu musulmai gamu, dole mutum ya ansa wannan. Amma idan mutum ya ce ni ba wali ba ne ba, yana nufin ba wilaya amma ba wilaya khassa, wato ke bantacciyar walitaka da gamammiyar walitaka duk ya cire kanshi daga ciki, abin da yake nufi shi ba mummuni ba ne ba. Ina fata an fahimta. Ubangiji ta'ala ya ce in yad'una min dunihi illa inasa wa in yad'una illa shaytanan marida. Ila su ce ina muka ga shaytan ballantana ce mun bauta ta mishi. To ga ka'ida dukkan wanda ya bauta wani wanda ba Allah ba, idan wannan wannan yayi umarni to kaga da kawatawar shaytan ne yayi umarnin ka bauta mishi. In wannan wani bai yi umarni ba, bai ma san ka bautata mishi ba, kila da zai sani da yayi fada da kai ya yaƙe ka. Irin yadda waɗansu suka bauta Annabi Isa, bai yi umarni ba, bai sani ba, da zai same su da sai yayi fada da su kan haka. Irin yadda waɗansu suka bauta Annabi Uzair alaihi salam, irin waɗansu suka bauta mala'iku, inda za a ba mala'iku izini da sun zo sun yaƙe su, kaga ba da yadda su ba. To duk wannan bautar da zaka yi ga wani salihin bawa ba da amincewa ko yardarsa ba, bautar tana karkata ne zuwa ga shaitan. Ina fata an fahimta. Ubangiji ta'ala ce alam ahad ilaikum ya bani adama Allah ta'budu shaytan innahu lakum aduwwun mubin wa an ibuduni hadha siratun mustaqim wa laqad adalla minkum jibillan kaseeran afalam takunu ta'qilun. Ma'ana ban bayyana muku ba ya ku yan adam cewa Allah ta'budu shaytan, kar ku bauta wa shaytan. Sai wannan yana duk bautar da zaka yi a ban kasa shaytan ka bautawa. Duk bautar da kai a ban kasa dan shaytan ne ya ƙawata wa mutane. Wa zayyana lahum shaytanu a'malahum fasaddahum an as-sabil fahum la yahtadun wa zayyana lahum shaytanu a'malahum fasaddahum an as-sabil wa kanu mustabsirin. Kawatawar shaytan ne. Ya bani adam alla ta'budu shaytan innahu lakum aduwwun mubin wa an ibuduni hadha siratun mustaqim. Allah ta walaqad adalla minkum jibillan kaseera. Halika da dama shaytan ya halakar da su, ya fatar da su da kan tafarki. To shine in yad'una min dunihi illa inasa wa in yad'una illa shaytanan marida la'anahu Allah. Ubangiji ya la'ance shi, shi shaytan ya kore shi daga rahama, ya kore shi daga jin kai. Wa qala sai shaytan ya ce la attakhizanna min ibadika nasiban mafruḍa, sai na riki wani kaso sananne, mafrud bi ma'ana muqaddar, yankakke, muhaddad, sai na samu wani kaso sananne daga cikin bayi, wato na halakar da su. Shine aka ce cikin dukkan ƴaƴan annabi Adam kowane adadi na dubu 999 kasan shaytan kenan, ɗaya ne wanda